Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, barka da warhaka. Ya ruwa, damuna fa ta yi nisa, shi yasa ma nake jan hankalin dukkanin abokanan hira da wannan lokacin shi ya fi dacewa da su yi amfani da turaren wutanmu, saboda kun san in damuna ta yi nisa dole sai an samu ruma, sai an samu ɗan danshi-danshi. Shi ko turaren wutanmu yana taimakawa matuƙa wajen ƙamsashe ɗaki, ya cire miki duk wani warin ruma, sannan ya ƙara shauƙin soyayya tsakaninki da mai gida. Kun san yanayin damuna na musamman ne. To kamar da yadda yake al'adarmu, yau ma ga mu tafa da wani sabon labarin mai suna Mata Iyayen Giji. To fa, wannan karan abin namu ne. Mata Iyayen Giji wallafar Badi'at Ibrahim ne, wadda aka fi sani da Mrs. Bukar. Kuma na sadaukar da wannan labari ga 'yan uwana, kun san na ce muku ina da second family. To na sadaukar da shi ga 'yan uwana, family na na biyu, familin Baba Ɗahiru. Ina mai ƙara godiya bisa ƙaunar ku a gare ni, kuma ina ƙaunar ku 100%. To labarin dai ya fara kamar haka. Katsina, ƙaramar hukumar Bakori, Laila. Wasu shekaru da suka shuɗe a baya can can can. So, so, so. Ita ce igiyar da ke zarge da kowane ruhi. Wannan igiyar ita ta jefa ni a cikin gada da ta yi wa rayuwata mugun bugun da sai da ta haddasa ma rayuwata karayar da babu mai ɗorin da zai iya kamun ɗauki. Ashe na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo. Tunda so ba gori ba ne, balle ka ce zaranta iya haƙori zai zarge ma, in ka gaji kai fatali da ita. Da ma a ce ina da ƙafafun da zan iya shure so, ko kuma sandar da zan bi so da mugun gudu da sai na halaka shi kowa ma ya huta. Aka ce so zuma ne, ni da na sha sai ya zame min farar guba mai ruguza gangar jiki. So ya mai ni nakashasshiyar ƙarfi da yaji. Kallon mai larura ake min, har wasu na danganta hakan da shafar jinnu. Ba su san so ne ya bi dare ya durƙusar da ni ba. Na tattare kayana daga majalisar so, ni da wannan majalisa haihata haihata. Ƙunshin kayana da na ƙunso a ɗan kwali mai ɗawisu, na yar a filin tsakar ɗakin mahaifiyata. Idanuna caɓe-caɓe da hawayen da ya haɗe ya dame da farin kwallin da ke idanuna. Hakan ya sa fuskata ta ƙara yin baƙi. Mahaifiyata ta dube ni ta ce, "Kar da ki ce min yaji kika yau da yamma sakaliya haka Laila. Ba ki da hankali ne? Ko so kike ki zubar mana da mutunci a gari? In ce dai sirikinki da facalolinki ba su san kin yaji ba ko?" Cikin inda inda na ce, Ba yaji na yau ba inna. Auren shehun ne ni na daina. So yake ya kashe ni wallahi." But ta bige min baki da bayan hannunta. Take baki na ya fashe so ma zubar da jini. Ga tsohon ciki a jikina, haihuwa ko yanzu ko an jima. Kul, kul kika ce zaki tona asirin mijinki. Babu kyau yin hakan sam. Labule ai asirin ɗaki ne. Ki ɗauki ƙunshin kayanki tun da duhu ya soma rufawa, ki komawa ki ɗakinki. Tun ma kafin mahaifinki ya zo ya tada ki. Wallahi ba za ki ji daɗi ba. Ba tsohon ciki gare ki ba. Wallahi ko haihuwa za ki yanzu sai ya saɓa miki. Kuma kin san baki da wajen zama a gidan nan ai. Shashashar kawai. Yara ba su san darajar aure da miji ba? Sai shirme da bankaura kawai suka iya a gidan mutane? Ni dai ina tsaye sai surɓune hawaye nake da bayan hannuna. Muryar mahaifina muka jiyo yana kwaɗa ina ta kira. Ta Asibi! Ta Asibi ke! Saboda kaɗuwa mahaifiyata ta kasa amsa kiran. Labulen ɗakin ya yaye, ya doge a bakin ƙofar yana kallo na. Don ubanki ashe da gaske ke aka gani ɗin kenan? Ƙunshin kayana da ke ƙasa ya duba, ya ɗago ya zuba mahaifiyata idanu. Da ni da ita duk kawunan mu a sauke. Ta Asibi, yaji Lailan ta yau shine kika bata wajen tsayawa? Kin tsaya sauraron ta kenan ko? Saboda zaki bata mafita. A'a malam, haram giya a gidan liman. Ban tsaya na ji komai ba, kuma yanzu za ta koma dama. Laila, ɗauki kunshin kayanki ki koma ɗakin mijinki. Aljanna ki tana ƙarƙashin tafin ƙafar shi. Ki yi mishi biyayya. Duk macen duniya da kika gani lif a gidan mijinta, haƙuri take kuma tana duba makomar rayuwar yaranta. Aure wata 9, biki taɓa zuwa ganin gida ba sai yaji? Wallahi in kika sake yin wannan kuskuren ni da ke ne. Tunda ko saɓani biki taɓa gani mun samu da mahaifinki ba, ballantana har ta kai ni ga yin yaji. Cewar mahaifiyata kenan da jin muryarta cike take da tsantsar tausayina. Au, jawabi ma kike mata? Bari ki ga. Shigowa mahaifina yi, ban yi aune ba ya rufe yadda duka ta ko'ina, ko tausayin abin da ke ƙunshe a cikina baya ji. Wai me yasa maza suka ɗauki mace tamkar baiwar da suka siyo a kasuwa da sulalla don ta bauta musu ne? A guje na fita da ƙunshin kayana, na mamance ciki ne a jikina, tsabagen kaɗuwa da nai. Da kishiyar mahaifiyata na ci karo a tsakar gida.
Ita ma wuce ta nai da mugun gudu, yayin da mahaifina ya biyo ni da gudu shi ma har waje. Gudu nake sosai yana bi na ina kukan fita rai. Sai da muka yi nisa sai na ga mahaifina ya dakata yana nuna ni da karan da ke hannun shi. Tsayawa na nema a gurin ina sauke numfashi, ga wani irin haki da yake taso min, irin na masu tsohon cikin nan. Haka ne ta dawowa da baya cikin jan kafa har zuwa tashar boɗi, wato keken shanu. Malam, za ka ƙarasa ƙauyen unguwar alƙali? Ƙauyen unguwar alƙali da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina. Ya kasance ƙauye ne da ba makarantar boko, babu ta addini, ba su da wutar lantarki, ba asibiti. Ƙauye dai irin ƙayau ɗin nan za mu iya cewa, tunda ko ilimin addini bai wadace su ba, sannan ba su da wadataccen ruwa, haka suke rayuwarsu. A ƙauyen su ɗaya ake aurarwa shine lokacin kaka, wato hatsi ya dawo gida. Suna noma sosai da sosai, idan aka tashi biki abokan ango suke girka abincin da za a ci a ranar ɗaurin aure. Wannan al'ada su tun iyaye da kakanni ne. In an kai amarya da yamma, to a daren rana akwai wasan da suke yi a tsakanin abokan amarya da abokan ango, wanda abokan ango za su zuba kuɗi na amarya ma su zuba, wanda nasu yafi yawa su suka ciri tuta. Za kuma a yi mishi kyauta ta kayan noma, ko buhun masara, ko dawa, ko gero. Wannan kenan. Duba na matuƙin boɗin nan yayi, ya ce gaskiya ba zan ƙarasa ba, iyakaci na Rimi, nan dandali, a nan zan tsaya. Ban ce mishi komai ba, na shiga cikin boɗin nan na zauna. Mata ne su biyu a cikin boɗin, kowace da goyo a bayanta. Gaggaisawa muka yi da matan, sannan muka ci gaba da zaman jira. Sai da muka cika mu 10 cif, matuƙin boɗin ya ja linzamin bakin shanun suka soma tafiya. Tafiya ce mara sauri sam, dan hanya ce mai cike da ciyayi da gonakai da kauci. Ba ka jin ƙarar komai a hanya sai haushin karnuka da kukan kwaɗi da kukan gyare, da duk wata dabba da dare ne yake zama rana a wajenta. Tsoro ne fal raina don muna fama da mayu sosai. Mun yi tafiya mai ɗan karen nisa kafin muka iso Rimi dandali. Sai lokacin na sauke ajiyar zuciya da ina jiyo hayaniyar samari da 'yan mata, ga hasken wuta kara ina hangowa. A hankali na sauka don jikina ya min laushi, ga ƙafata ba ta da wata isasshen lafiya guda ɗaya ta ɓarin hannun dama. A bakin dandalin na tsaya wajen masu sai da ƙwalam da maƙulashe, dangin algaragis, carbin malam, hana ƙwalla, alawar ɗinya, ɗan tamatsitsi, kwaskwaro, kantin riɗi, tsami gaye, ƙurmus, hallaka kwabo. Ga kuma ɓangaren masu ɗan gauda, bagalaji, tako, rama, dinkim, ɗan malele, wara da sauransu. Ke ba ni tako na sile 5. Na sa hannuna a cikin lalita ta na kwaso tsabar da ke ciki, na ƙirga tsabobin sile 5 na bata. Ta zuba min tako a leda, har da ƙara min mai da albasa mai lawashi. Tako wani abin maƙulashe ne na Katsinawa. Ana yin tako ne da kofatan dabba, saniya, rago, akuya. Katsina suna mugun son tako. Duk da gidan da ake sarrafa tako baya ko iya shiga ta daɗi tsabar wari. Ina tafi ina cin takona, na ɗaura ƙunshin kayana a kaina. Wani ruwa ne na ji yana bin ƙafata da lalalala, kuma kamar ruwan yana da ɗan yauƙi. A haka dai na ci gaba da tafiya ina jan ƙafata a hankali. Wata ƙatuwar mage ce ta zo ta wuce ni, gabana ya yanke ya faɗi. Yaron da ke ciki na kanshi sai da ya zabura. Laila uwar maza, na ji wannan magen ta faɗa da wata irin dattijuwar murya. Nan na yada ƙunshin kayan na na ari na kare. Gudu ne sosai. Ta tsakiyar maza masu kwana a ƙofar gidansu na ratsa na shige gidan aure na a guje. Na tsatsallake mata da yara da ke kwance a tsakar gida. Dan tsakiyar lokacin zafi muke yanzu, ɗaki baya shigowa. Gagarin Katsina ƙasa ce mai zafi, kasancewar tana makotaka da ƙasar da ke da sahara. Garam na turo ƙyauren ɗakina na shiga. Shehu na gani a maulidi na, wato gado mai rumfa. Babu ko wando a jikinsa, ya sarɓine jikinsa da man shafa mai gurguwa, sai wasa yake da jikinsa a ƙoƙarinsa na son gamsar da kanshi. Kuka na rushe da shi kawai, ga wani irin kaɗuwa da hanta ciki na ke yi, marata ma sai tsunguli na take. Da sauri Shehu ya rito daga kan gadon, ya riƙo ni yana ɗan jijjiga ni. Menene Laila? Ko baba ne ya biyo ki da gudu har nan? Bai bani zarafin yin magana ba, ya shiga laliban haƙƙinsa. Tsabar takaici ban iya cewa da shi komai ba, a halin da nake ciki ya shiga biyan buƙatarsa, wanda hakan ya ɗebe mu mintoci da dama. Marata ta shiga ciwo ganga-ganga, bayana da ƙafata mai larura sai amsa suke. Na yi yunƙurin ture Shehu amma na kasa. Ƙara na saki mai aman da sai da kowa ya ji, da sauri Shehu ya sake ni, ya rarumi wandonsa da ‘yar shararsa ya saka. Wayyo zan mutu!
Shehu, ka kira min matar malam, haihuwa zan yi, Shehu zan mutu. A gaggauce Shehu ya fita tsakar gidan, ya bar ni a kwance a leda ina juyin azaba. Matar malam. Fitowarta kenan daga sakaki, wato bayan gida, ta jiyo ihun Laila, sai kuma ta ga Shehu a ruɗe ya fito. Shehu, lafiya? Laila ta dawo ne? Na ji ihu ko? Eh matar malam, naƙuda ina ga ta soma, sai juyi take yi a ƙasa. Butar hannunta ta aje tana faɗin, tashi mai riga da iyamu maza, bari ni in soma zuwa. Tana kaiwa nan ta shige ɗakin Laila, shi kuma ya wuce shi da su baba mai riga mahaifiyar shi. Baba mai riga, baba, kai waye wannan haka ne? Shehunki ne baba mai riga. Da sauri ta miƙe zaune tana mutsitsike idanu. Yaya dai Shehu, ko duk akan tafiyar Laila ne? In fa iyayenta ne to wallahi a cikin daren nan za su dawo da ita, ko ka gansa asubar fari. Abin kunya kuma ta riga da ta jawa kanta. Har fa yaran da ta haifa za a goranta musu in sun girma. Kama kwantar da hankalinka ka ji ko? Shehu ya sosa kai yana faɗin, ta ma dawo. Naƙuda ce ta tasan mata baba. Yanzu haka matar malama na kanta. Ba shiri ta miƙe daga ita sai ɗaurin gaba. Ta jawo mayafi a igiya, ta wuce ta bar Shehu tsaya a wajen. Iyamu da Laura surukanta facalolin Laila ta taso, suka shigo ɗakin Lailan a tare. Laila. Ina zaune dirshin a kusa da kwallayen da ke jere hawa-hawa a ɗakina, sai ya rufe hannaye nake, idanuwana sun yi ƙwala-ƙwala, jikina kuwa jiƙe yake sharkaf da ruwan jibi. Ki durƙusa Laila, ba za ki zauna dirshin haka ba, sai ki kashe abin da ke cikin naki ai. Da jan haka ba shiri na durƙusa, hannaye na duka bin dafa da ƙasa. Kankace me, ɗakin na ya cika da mata, duk sun tsaya a kaina. Ga wasu a baran da ƙofar ɗakin, duk sun tare min iska. Iya mu maza ki samu Shehu, ya je kwar gida ya taso malam, ya mata rubutu ta sha. Sai ki ga yanzu ta samu kai. Sannan ya je gidan ungozo mai tado ta ita ma. Da hanzari iya mata fita ta faɗa wa Shehu saƙon da aka bata ta bashi. Da sauri ya fice waje, ita kuma ta dawo ciki. Kamar minti 30 haka, ina tsaka da cin kwakwa, Shehu ya kawo rubutu. Ungozoma ita ma isowarta kenan, aka ɗirka min rubutun nan, amma shiru kake ji. Awa 1, awa 2, na gama galabaita na fice a duk wani hayyaci na. Sai sannu suke yi min, ne kuma haushi suke bani ma. Me riga, a samo barkono, sai an yi mata hayaƙi ina ganin, cewar ungozoma kenan. Baba mai riga ta ce, Laura a duba saƙon nan baya rabo da gaushi, a ɗebo, sai a kawo barkono guda 7. Azaba kan azaba kenan. Dan mugunta haka ungozoma nan ta rufe da zane ta zuba min barkono a cikin ƙaramin kasko, ta ajiye shi a gabana. Nan take yajin barkono ya turnuƙe ni. Kowa ya dare a ɗakin, daga ni sai ita. Tari nake ina zubar da hawaye da majina, sai attishawa nake kamar wacce ta hau na kada. Ƙashin kwankwaso na ji ya buɗe. Wani irin nishi na ji ya tunkuɗo kanshi da kanshi. Wani abu na ji ya tokare ni. Wannan ungozoman na haskawa sai na ji ƙyat ta saka aska ta ƙara ni, sannan ta sa hannu ta jawo jinjirin. Ai yiri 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 ta samu kai. Ɗakin nan ya kuma ɗinkewa. Mabiya kuma aka yi aka yi ta fito a biya citira. Muciya muguwar ungozoma nan ta sa aka ɗauko mata. Ai kuwa haka ta yi ta turbuɗa min a baki ina kakarin amai. Sai ga mabiyar ta faɗo, take aka yanke cibi. Subhanallahi, me riga me zan gani? Kin ga aljannan da surukarki ta haifa kuwa? Ras, na ji gabana ya tsinke ya zube. Aljani kuma, na nanata a zuciyata. Ina durƙushe jariri na sai canyar kuka yake. In wannan ta leƙo sai ta matsa, sai waccan ta leƙo ita ma sai ta matsa. Ni dai tsabar kunya kaina yana ƙasa, amma zuciyata sai daka take ta faman yi. Baba mai riga ce ta tsuguna, ta sa hannu tana duba jaririn. Daga kai ta dubi matar malam ta yi shiru, ta ma rasa ta cewa. Jariri na kuwa sai canyar kuka yake. Ƙauna da tausayin shi sai buga min tambari suke a zuciya. Yana ji ina gani aka rasa wanda zai ɗauke shi ko ya bani umarnin rungume kayana. In na ɗago kuma a ce na yi rashin kunya a gaban surukai da matan yayin miji. Shehu yana zaune a kututturen itacen da ke ƙofar gida shi da abokansa biyu, Haruna da Hamza. Sai ka so jiyo kukan jariri yana ta canyarawa. Inya, inya, inya. Anya kukan nan da bakon duniya yake na lafiya ne kuwa? Na ji kukan ya yi yawa, in ji abokin Shehu. Ni ma haka nake ji dai. Amma ba zan shiga ciki ba su Laura su sa ni a waƙa in suna dakan dawa a tsakar gida. Malam ne ya taho shi da Baba Kabiru mahaifin Shehu, wanda aka fi kira da baban yara. Malam ya ce, kai Shehu, Ka leƙa masu haihuwan nan, kukan kamar ba na lafiya ba. Kafin malam ya rufe baki, zurf Shehu ya shige cikin gida. Laila. Hawaye nake ta fitarwa na tausayin jaririna. Sai muka jiyo murya Shehu yana tambayar Iyama matar wanshi ko lafiya. Iyama ta ce wani babban al'amari ne mai cike da almara jaririn yake tattare da shi Shehu. Dan ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa cin karo da jariri irin na Laila ba. Amma duk yadda aka yi ɗan ruwa ne, ko kuma mayu sun shafe shi, ko kuma aljanu sun mata canji. Tana kaiwa nan ta sa hannu ta ɗauki jaririn ta sa a tsimman zani. Shehu kuwa na jin haka ya fita gwiwa ba ƙarfi. Hajiya zuciya na sauke. Baba mai riga ta ce to Allah dai ya baki lafiyar shayarwa Laila. Tana kaiwa nan ta juya ta yi hanyar fita. Sarkan gidan suka mara mata baya. Ɗakin ya rage daga ni sai matar malam sai Iyami. Tashi zaune Laila, bari in sa a hura wuta a ɗaura ruwan wanka. Iyami, a nemi tsimma a naɗe mahaifar, da safe sai a ba Shehu ya binne. To matar malam, amma ruwan wanka kam ina jin bojuwa ta juya yanzu, sai dai a kwashe a kwatanniya kawai. Tun sanda take kan gwiwa na sa Laura ta hura wuta. Yana miƙewa jini kamar jira yake sai ya ɓalle. Take na nemi ganina na rasa. Yarab na faɗi, idanuwana na shirin ƙaƙafewa. A guje Iyamu ta kira babu mai riga da Shehu. A lokacin aka kwaɗa kiran a salatu. Da shi da shi nake ganin Shehu da jaririn wanda ko fuskar shi ban kalla ba. Da sauri Laura ta shigo hannunta riƙe da kofi. Ga manda baba na jiƙa. Manda aka ɗaga ni aka ɗora min. Kamar ɗaukewar ruwan sama jini ya tsaya cak. Daga nan ban sake sanin inda nake ba, a duniya ko a lahira. Shehu. Laila, Laila, matar malam kin ga fa bata motsi. Baba mai riga ta ce Shehu yin maza ka je ka sanar da iyayen Laila halin da ake ciki kamun ta Allah ta kasance. Zai wuya yarinyar nan ta tashi. Ka shiga jarabawa, ga na rashin mata, ga na samun ɗa mata maza. Shehu ya ji kamar an kwaɗa mai guduma a maɗigar shi. Mata maza Laila ta haifa min baba. Matar malam ce ta katse shi. Ta farfaɗo, yin maza Shehu ka sanar da iyayen yarinyar nan halin da ake ciki. A gigice Shehu ya fita, ya nufi hanyar Bakori. Laila ko wani irin nauyin bacci ne ya awon gaba da ita na baƙar wahala. Ɗan bawa, garin marasa kyau, duka ga ɗan ƙwarai baƙo ne. Amma fa in ji marubuciya. Ɗanbu, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bakura, Zamfara, Gusau. Ƙauye ne mai cike da ƙauyanci da gidadanci sosai. Ƙauye ne da babu wutar lantarki, babu asibiti, babu makarantar boko, babu ta Muhammadiyya. Duk wannan abu da na lissafo sai ɗan ba sun shigo garin Bakura suke gudanar da shi. Manoma ne kuma makiyaya. Gidan uwayen amarya. Uwar biki ta ci kwalliya da jojinta sai sheƙi take. Mata makwabta na gani suna ta shigewa da fantokoki manya cike da tuwon dawa, tuwon masara, tuwon gero, tuwon ruwa, wato tuwon bula, kowace da nata. Da sun shiga sai su dire wannan fanteka akan gadon kara da aka ajiye a tsakar gidan. Wannan kawo abinci daga makota zuwa gidan uwar biki wata al'ada auren ƙauyen ɗan bace, da daɗɗiyar al'ada da aka ƙiyar da ita. Al'ada ce da take taimakawa marasa ƙarfi sosai. Uwar amarya sai washe baki take, tana faman gaggaisawa da jama'a, mata da yara sai cin tuwo ake kala-kala. Rakiya ku yi da jiki mana, don Allah a samu aje gidan maza a yi da ɓannan mana. Rakiya ƙanwa uwar amarya ce. Isowa ta wajen ‘yar tata, ga dangin uwar amarya daga gefe. Mata biyu suna riƙe da ƙyauren langa-langa sabo fil sai kashe idanu yake. Wasu na riƙe da kayan aikin da banɗakin amarya. Yaya mu kan mun tafi, gara mu je da wuri kam. Allah ya tsare hanya. A jere matan nan suka fito kusan rai 12. Suna tafi a ƙafa suna waƙa da ake yi in mata za su je yin daɓan ɗakin amarya. Da sallama sarakiya suka shiga gidan maza. Ahuwan ku dai masu gida, ga baƙin arziki, baƙin daɗi, mun zo yin daɓan ɗakin amarya ne. Ƙanwar mahaifiyar Audu Ango ta ce mara balale da zuwan baƙin arziki, kuma je a nuna muku shiyar surukan gidan. A baya suka bi ta suna tafi suna waƙa. Tsofaffin cikinsu na yi musu amshi da tafi. Gidan a batse yake da jama'a fam, kuma yau da yamma abokan ango sun shirya wasan dambe a gidan wasan ɗan Kande. Kasancewar damben gargajiya shine aikin Audu. Duk da ma dai suna taɓa sana'ar fawa. Yawanci mahauta ne, su ne masu yin damben gargajiya kamar yadda ya zo a tarihi. Mahauta sukan yi wa saurayi dariya idan baya shiga fili, har ma su kira shi da matsoraci. Wani sa'ilin har mata yake rasawa, don kowace mace ta fi son jarumin maza, Ba ragon maza ba. Hakan ne sa mahauta suke damben gargajiya sosai. Ga ɗakin nan, ta nuna musu ta wuce tana guda. Ɗakin falle ɗaya ne babba, dan dangin uwa amarya suka zage, suka yi ta aikin kwaɓar bugaggiyar ƙasa, suka shiga daɓan ƙasan ɗakin amarya. Suna yi suna waƙen al'ada, mata sai tafi suke. Suna gama daɓan suka saka ƙyaure, sannan suka shafa makuba a bangon ɗakin ya fito shar da shi, sai ƙamshin ƙasa yake. Dangin ango ne suka dire masa fanteku, ɗaya cike da dawo, ɗaya cike da nakiya, ɗaya kuma cike da dubulan bisa ga al'ada. Haka suka ɗauki wannan fanteku a ka suna tafa suna waƙa da tafi har zuwa gidan uwa amarya.
Haɗeja, lallai mata iyayen giji. Ga wata tafiya mai cike da al'adu. Lallai za a samu darasa a wannan labari. Ina mai baku shawara da kada ku bari wannan labari ya wuce ku. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.